Abin da mutum zai fara shine lokacin da zai shiga banɗaki ya ambaci Allah. Sannan kuma idan ya ji ladabi na musulunci da suka nuna kada ya fuskanci alƙibla kuma kada ya juya mata baya, idan wajen fili ne, amma idan gini ne wannan kuma ya halatta. Sannan mutum kada wato ya fuskanci inda zai biya buƙatarsa wajen da iska tana tahowa ne, ba mamaki abin da yake fitarwa zai iya dawowa in fitsari ne ko wani abu makamancin haka. Sannan kuma mutum ya bar yin magana lokacin da yake biyan buƙatarsa in ma da wani. Sau da yawa za ga wani mutum ya shiga da waya cikin banɗaki, za a kira shi ya ɗau wayan nan yana biyan buƙatarsa yana hira. Sannan mutum da ya gama biyan buƙatarsa ana son ya zamana ya girmama hannunsa na dama, kar ya yi tsarki da shi, kada ya taɓa gabansa da shi. Sannan kuma kada ya wato shafi wannan gaban nasa da hannunsa na dama. Sannan kuma lokacin da mutum yake biyan buƙatarsa ya nemi waje da zai killace kansa, kada ya zamana ya samu waje wanda yake kan hanya ne ko kuma wajen da mutane suke amfanuwa da zama a wannan wajen ko suke hira ko kuma wajen sana'arsu ko kuma wajen zamansu ko kuma wajen da za su kalla ko kuma inda hanyar ruwansu ce da suke amfani da shi, wannan kada ya yi. Sannan kada mutum ya biya buƙatarsa a cikin ruwa wanda mutane suna amfana da shi. Sannan mutum kada ya zo ya yi fitsari a waje wanda yake yana yin wanka a wajen kuma ya zo ya dinga yin fitsari a ciki. Sannan abu na 10 da malam ya kawo, kada mutum ya je ya biya buƙatarsa a masallaci inda ake yin sallah. Sannan kada mutum ya biya buƙatarsa, abu na 11, a inda yake makabarta ce ya je ya biya buƙatarsa a wajen da yake makabarta ce da mutane suke kwanciya. Sannan mutum ya suturta daga mutane, kada ya zamana yana kallon mutane ko suna kallon sa lokacin da yake biyan buƙatarsa. Sannan an so ga wanda zai yi wato tsarki na hoge ya samu abin da yake wuturi. Sannan abu na 14 shine wanda zai yi tsarki to kada ya sanya wani abu in dai ba duwatsun nan ba, kada ya sanya dutse, kada ya sanya kashin dabbobi ko ƙashi. Sannan abu na kusa da na ƙarshe shine lokacin da mutum zai fito ya ambaci Allah lokacin da zai fito daga banɗaki. Sannan bayan fitowa daga banɗaki ana son mutum ya wanke hannunsa domin abubuwan da ya je ya yi don ya zamana ya fito a cikin tsafta.